أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwar mu wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa haka, muna roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya, Allah ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya, ka ba mu ikon guje mata. Wa ine muku barka da sallah, ina roƙon Allah ya karɓi ayyukan da kuka yi cikin Ramadana, Allah ya sa ya zamanto shine sanadiyar rabauta ku gobe alƙiyama. Mu kuma Allah ka zo ta mu da ikhlasi, Allah ka sa duk abin da muke ci gaba ne ga musulmai da kuma addinin musulunci, Allah ya sa ɗaukaka ne ga sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa masu albarka, wani ɗan takaitaccen bayani nake da shi dangane da ‘yan tatsiye, dangane da ‘yan tatsine, ‘yan Kala Kato kenan. In baka gane su ba, waɗanda suke da'awa cewa su Alƙur'ani kawai suke bi, da'awa ta ƙarya, wanda lokacin da suke faɗin haka za ka ga dai dole suna bin Alƙur'anin ko sun so ko sun ƙi. Kuma daman ai abin da ake izina da shi shine aiki. Dan ka ce kana bin Alƙur'ani da hadisi, sa'annan kuma ba a ganin athar na wannan hadisi tattare da kai, da'awa kake, a baki kake yi. Kuma wannan sai ka shiga faɗin Allah: ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqatan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Ya ku waɗanda suka yi imani, dan me kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? To ka ce kana bin Alƙur'ani da hadisi amma ba ka yin su a aikace, to wannan sai ka shiga cikin fushin Allah. Haka kuma ko da baka ce kana bin Alƙur'ani da hadisi ba, sai aka ga aikinka ya nuna cewa wannan hadisin kana bin sa, ko ka ƙi ko ka so. Wannan kuma sai da'awarka ta koma shiriri ta ne, hauka ne, rashin tunani ne da rashin hankali. Wanda wayannan mutane zaka ga ayyukansu cike suke da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ba wanda ya koyar da wayannan ayyukan da suke face Annabi Muhammad cikin hadisai. Amma sai su fito da siga su ba sa bi, wanda ƙarya suke yi, wanda daman ai a aikace shi yafi ƙarfi. Kamar yadda suke cewa albayanu bil fi'li aqwa min al qawli, bayani a aikace yafi ƙarfi ka faɗi a baki. To a aikace suke aiki da hadisi, kawai dai wawaitar da hankalin mutane suke, su ce ai su ba sa bi, kuma wallahi ƙarya suke. Sun ƙi ko sun so suna bin hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To akwai wani malami daga Nijar, sai ya je ɗakin Allah, Ka'aba kenan, sai ya bidiyo. Da ya bidiyo sai yake cewa masussuka, gani a ɗakin Ka'aba, kuma Allah ya ce a yi ɗawafi, ku gaya min ta ina zan fara. Wannan tambaya ta fusata su, saboda tambaya ce wacce ba za su iya ba da amsar ta ba. Tambaya ce wacce daga wannan tambayar ya kamata masu hankali su fahimci cewa waɗannan mutanen ba addinin Allah suke ba, waɗannan mutanen son zuciyarsu suke bi, waɗannan mutanen ba su da dalili. Shi yasa tambaya saboda tsaurinta sai wani ya zo ya fito bayan ya gama surutunsa da shirmansa, sai kuma yake cewa ya ba da amsa. To za mu koma mu duba amsar da ya bayar, shin ta bayu ko dai shirme ya yi? Wato akwai wani abu da marasa gaskiya suke yi, shine lokacin da aka tambayi mara gaskiya ya faɗi hujja, ya faɗi dalili, to in ya san wannan hujjar ba shi da ita, to baya tafiya direct zuwa ga ba da amsa, zuwa ga kawo wannan hujjar, sai ya fara karkacewa.
Sai ya ta shirme. Ma'anar ko hikimar yin haka shine kai da yake bawa amsa, in ka zo a maimakon ka tafi kan amsar da ya bayar, sai ya kaɗa ka can. Sai yanzu in ka tashi sai ka yi ƙoƙarin kare kanka da wannan shirman da ya yi, da wannan abin da ya kawo wanda kharijil mawdu, baya cikin abin da ake tattaunawa. Kaga in kai baka gane ba, sai ya kaɗa ka, sai ka bi shi, saboda ya san in ya tafi kan amsar direct, kai ma ka zo kan amsar da ya bayar direct, kowa zai gane cewa ba shi da gaskiya, ba shi da amsa. To tsaya ya kaɗa ka jeji. To idan baka faɗaka ba, in ka bi shi can, to ya ci riba, dama haka yake so. Shi yasa to irin salon da wannan wanda zan danna ya bi kenan. Da haka mu ba za ka kaɗa mu can ba, dan mun fi ka wayo, mun fi ka tunani, sa'annan mun fi ka sanin yanda ake dabara ta tattaunawa. Duk wani mara gaskiya, musamman mu ɗaliban usulul fiqh, baka zuwa kai mana wayo. Duk yanda zaka kaɗa muna kallon ka, duk yawon da zaka yi kana waje ɗaya, kuma baka isa ka zo ka canja mana topic ba. Dan haka za mu tsaya ne kan topic. Baka isa ka kaɗa mu ba, dan mun fi ka tunani da wayo da hankali, kai da kake ɗan Kala Kato ma. To mu koma, zan danna shi ku ji irin wannan hikimar ko irin wannan dabarar ko irin wannan wayo na 'yan falsafa shi ya so yayi a wajen. An tambaye ka cewa ga mutum ya ce gashi a ɗakin Allah, ko kun ce ƙur'ani kawai kuka yadda da shi, to yanzu ku gaya masa ta ina zai fara ɗawafin, ta ina zai fara. To da yake ba shi da wannan amsar, saboda amsar nan dole cikin hadisin manzon Allah take. To da yake ba shi da wannan amsar, sai ya dabara tsaya ya kaɗa shi jeji, sai ya kawo wani abu wanda kharijul mawdu, wanda bai gane ba, ba shi da dabara, sai ya bi shi. Kaga in ya bi shi yanzu mutane ba za su gane cewa ya gagara ba da amsar ba, sai da ya gama shirmansa kuma sai ya tafi ya kawo amsar. To yanzu duk shirman da za ka yi ba za mu kula ka ba, dan ba shine topic ba. Za mu danna ka, ka gama shirman, ka gama hayaniyar, ka gama surutunka, sannan kuma mu koma kan amsar da ka bayar, mu ɗau hannunka mu nuna ma, mu ce har yanzu baka ba da amsa ba. Haka za mu yi ma. Yawa, ku ɗan bari in ɗan danna shi ya yi wannan bayanin nasa, sa'annan kuma sai mu koma kan amsar da ya bayar. Ba za mu taɓa wannan shirman da ya ba, ba za mu taɓa ba.
Shi mai girma. Yanzu ga na faɗo a Kaba masu suka. Na faɗo Kaba. Ta ina za mu yi zuwa Kaba ya? A ce yanzu na faɗo zan aikin haji. Na umra zan misali. Na faɗo Kaba, ta ina zan yi zuwa? Kaba ta dama ga farko. Yana kewayawa zuwa zani. An ce kai kace cewa an wali ya tsawo ka kewaya. Yanzu girman ɗakin nan mai albarka kawai shi ke sai Allah ya ce.
Yau ku ɗan yi haƙuri da Allah, mun samu matsalar network ne, ku yi haƙuri. Mun samu matsalar network ne. Za mu ƙara dannawa saboda ku ji yadda ta
Yanzu na faɗo zan aikin haji.
Ina son yin ɗaya magana akan wannan
Shi mai girma. Yanzu ga ni na faɗo a Kaba masu suka. Na faɗo Kaba. Ta ina za mu yi zuwa Kaba ya? A ce yanzu na faɗo zan aikin haji. Na umra zan misali. Na faɗo Kaba, ta ina zan yi zuwa? Kaba ta dama ga farko.
To, ƴan uwa masu albarka, ku yi haƙuri, network ne. Network ne, ku yi haƙuri, insha Allah za mu ƙara dannawa. Za ku
Shi mai girma. Yanzu ga ni na faɗo a Kaba masu suka. Na faɗo Kaba. Ta ina za mu yi zuwa Kaba ya? A ce yanzu na faɗo zan aikin haji. Na umra zan misali. Na faɗo Kaba, ta ina zan yi zuwa? Kaba ta dama ga farko. Yana kewayawa zuwa zani. An ce kai kace cewa an wali ya tsawo ka kewaya. Yanzu girman ɗakin nan mai albarka kawai shi ke sai Allah ya ce mana mai aiki haji da umra. Bai faɗa mana yadda za mu yi ba, zo mana mai faɗa mana yadda za mu yi ba.
Na'am, ku ɗan yi haƙuri da Allah. Matsalar network ne, za dai mu koma baya bayan ya
Wallahi a wajen Allah bisa wannan baka kun a cikin kuri mai girma. Yanzu girman ɗakin na shi kenan a ina.
Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Wa ba'du, assalamu alaikum ya jama'atul muslimin.
Kaga hatta wannan assalamu alaikum ɗin nan baka saka samu ta cikin Alƙur'ani ba. Abu na farko kenan.
Wannan assalamu alaikum baka isa ka samu ta cikin Alkur'ani ba, farko kenan. Saboda mu sallama a wajenmu addini ne. Sallama a wajenmu addini ne, kuma in an yi ana ba da lada. In an yi ana ba da lada kuma. Wannan assalamu alaikum gaba ta farko kenan, baka isa ka samu ta cikin Alkur'ani ba. Mu je kuma me zaka ce a gaba, tsaya ku ji bayanin da zai.
Ina son yin ɗaya magana akan wannan ja'irin wanda yake tambayar malam ya yi masu suka yadda ake dawafi. To kafin a baka amsar dawafi,
Kaga wato yana daga cikin dabara na marasa gaskiya. Yanzu me nace masa ja'iri, tambaya yayi, ka kamata yi ka bashi amsa, amma saboda amsar ta buge su, alamomi sun nuna ba su da ita, to tunda ba su da ita tsaya su sauka daga layin karatu. Na dai tabbata baka girmi wannan ba, amma ka je ce wannan ja'irin saboda tambayar ce tana da zafi. Tsaya mu ji to zai ba da amsar tambayar ko shirme zai yi.
To ai kai ka ƙaryata hadisin, ai ka ƙaryata hadisi, ka ƙaryata hadisi, domin ni na san ka san hadisin, na san hadisin, na san ka san hadisin. Hadisi ne fa kuka ce a cikin Bukhari, kuka ce inna min shaddi ahlin nari yawmal qiyamati azaban almusawwirun. Mafi tsanancin mutane wanda za a musu azaba ranar tashin kiyama, wanda azabar su tafi tsanani, kuka ce su ne wayanda suke ɗaukan hoto. Kuma kuka ƙara ruwaito wani hadisi a cikin Bukhari har yanzu, kuka ce la'anallahu al-musawwir wal mutasawwir. Kuka ce Allah ya tsinewa wanda aka ɗauke shi hoto da wanda ya ɗauki hoto. Kuka ce annabi ne ya ce. To kai da ka ƙaryata annabi a ƙofan Kaba, ƙofan masallacin Kaba, kusa da ɗakin Kaba, ka ƙaryata Allah, kuma a can ka je kai abin da Allah zai tsine maka albarka, sannan ka ce wani ne batacce, bayan kai kuma tsinanne ne, annabi ya tsine maka albarka. Ko kai ma baka yarda da wannan magana ba ne? Ko kai ma ka ƙaryata wannan hadisi ne? Ka ƙaryata shi, tun da gashi nan ma ka je gindin Kaba ka ana ɗaukar ka hoto kana magana, kuma bayan annabi ya tsine maka albarka, ya ce Allah ya tsine maka albarka, kuma aka ce ranar tashin kiyama kai ka fi kowa shiga tsanani azaba, in ji hadisi. To kaga kai ma ka ƙaryata hadisin, amma bari ka ji amsar ka.
Wato kamar yadda kuka ji na gaya muku, kaga wannan duk bayanan ba shi da buƙatar su, kuma amsa ce tana da wahala, tambaya ce tana da tsanani. To wanda ba shi da hujja haka yake, sai ƙoƙarin kaɗa wanda ke masa tambaya jeji ta hanyar kawo wani abu wanda yanzu in ya tashi shi sai ya koma kare kansa a wannan abin da aka kato. Haka waɗanda suke kan ɓata suke da wannan dabarar. To da haka ba za mu taɓa wannan abin da kai bayani a kai ba, ba za mu taɓa shi ba dan ba shi aka tambaye ka ba. Eh, idan kana so a yi wannan topic ɗin sai ka bari kafin a yi ma tambaya, sai ka zo ka kafa kyamara, sai ka yi tambaya, sai a baka amsa. Amma yanzu amsar da ka bayar za mu hara, da haka duk wancan shirman ba za mu kula ka a nan ba, mun fi ka wayo. Eh, mun san yadda ake tattaunawa, mun san yadda kuma shedanu tawagar shedan suke da dabara gurin sauka daga kan topic. Da haka duk wannan abin da kai ba za mu baka amsa ba. Koma mu ji wace amsa ka bayar na tambayar da aka yi ma. Koma mu ji.
Annabi ya tsine maka albarka, ya ce Allah ya tsine maka albarka, kuma aka ce ranar tashin kiyama kai ka fi kowa shiga tsanani azaba, in ji hadisi. To kaga kai ma ka karyata hadisin, amma bari ka ji amsar ka. Kai mahaukacin ina ne da za ka samu mutane suna zagayawa, su sa ɗakin ta hannun hagu suna zagayawa, kai ka biyo musu wanwe? Allah ne fa ya ce fa idza afattum min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin.
Sannan sai ce thumma afidu min haythu afada nas. Ku kutsa ku bi ta inda mutane suke biyowa, ba sanda zaka je baka samu wannan wurin ba, baka samu mutane suna zagayawa ba. To kaga ta inda mutane suke zaba, kai mahaukacin ina ne da zaka bi one way? Saboda haka ƙarya ne ka ce wai kai baka ƙaryata hadisi. A gindin Kaba, ɗakin Kaba ka je ka ƙaryata hadisi.
To kun ga ko sai ya ƙara komawa wannan abin na baya, saboda so yake yi a sauka daga kan tambayar da aka yi masa. To ai mun fi ku wayo. Da haka yanzu duk abin da kai na surutu ba za mu yi magana a kansa ba, kan amsar da ka bayar nan za mu tsaya. Tsaya mu ji amsar da ya bayar.
Kai mahaukacin ina ne? Ka ƙaryata shi tun da gashi nan ma ka je gindin Kaba ka ana ɗaukar ka hoto kana magana, kuma bayan annabi ya tsine maka albarka, ya ce Allah ya tsine maka albarka, kuma aka ce ranar tashin kiyama kai ka fi kowa shiga tsanani azaba, in ji hadisi. To kaga kai ma ka ƙaryata hadisin. Amma bari ka ji amsar ka.
To amsar zai bayar.
Kai mahaukacin ina ne?
To
Da za ka samu mutane suna zagayawa, su sa ɗakin ta hannun hagu suna zagayawa, kai ka biyo musu one way.
To waye sa su su mutanen su zagaya ta hannun hagun? Waye sa su su? Kawai haka suka ga dama suka ce kawai to mu kawai tsaya mu yanda muka ga dama. Har yanzu fa tambayan nan fa baka ba da amsar ta ba, duk shawagi da kake. Su mutanen nan addinin nasu ne, su ne suke tsara wa kansu daman ga yanda za a yi, ko a'a manzan da Allah yake aikowa ne shine yake tsarawa ya ce ga yanda Allah yake so a yi, ko a'a an ƙyale mutane ne su yanda suka ga dama. Wanda in a ce Allah ya bar mutane kara zube ba a gaya musu ta inda za su fara ba, to ba su da hujja in wani ya fara ta inda kuma ba su ta wannan ɓangaren suke yi ba, in wani ya zo ya saba su ce ai ya saba. Dan sai ya tambaya ce to ina ne Allah ya ce a fara ta nan, da har zan fara ta wani waje sa'an nan ku zo ku yi min tambaya ko ku zarge ni, ni na fara ta wani ɓangare. Su mutanen muke tambaya. Dole dai tunda addini ne na Allah, Allah ne zai ce ga ta inda za su fara farko su fara. Shi yasa har yanzu baka ba da wannan amsar ba fa, kai ma ka san baka bayar ba, shi yasa ka fake sai ka yanki jeji dan ka kada mutane jeji, a tafi baka amsa a can, sa'an nan amsar da ka bayar ta ba daidai ba sai ka ci banza. To ba za ka ci banza ba, ba za kuma mu bi ka can ba. Kace shi mahaukacin ina ne, ta yaya zai ga ga mutane suna yi ta nan shi ya bi one way? To su mutanen da suke bi ta nan daman su suka ga dama suka zaɓar wa kansu kawai tsaya mu tattara mu bi ta nan dama, ko a'a Annabi Muhammadu ne cikin hadisi ya ce su bi ta nan. Kaga duk mai hankali ya san baka ba da amsa ba, kuma duk mai hankali ya san baka da amsa, kuma duk mai hankali ya san ba ku da hujja, batattu ne ku. Tambaya ce simple. In kuma kana so ka ce addinin mutane suna yi ne yanda suka ga dama, to wannan kuma ba cikin addinin musulunci ba, ka dai zaɓi wani addini. Amma na musulunci mutane ba suna yi yanda suka ga dama ba ne, suna yi ne yanda Allah ya tsara ta hanyar aiko Annabi Muhammadu. Ba su suke zaɓar wa kansu ba su ce mu ta nan za mu fara ko ta can za mu fara. Ƙarya ne wannan, babu shi cikin musulunci. Saboda al'aslu fil ibadati at-tawaqquf, asali a cikin bautar Allah shine ka tsaya kakkai sai an ce kai. Shi yasa in kai ba a ce kai ba, ko wani ya kirkiro ma kai, ba za a karɓa ba. Man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun, fa huwa raddun ay ghairu maqbulin. Da haka dole al-asl fil ibadati at-tawaqquf, sai kun koma bisa faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, khudhu anni manasikakum. Dole ƙarya kuke yi, amma matuƙar ba haka ba to sai kun gaya mana su mutanen da suka fara Ta nan inda kake cewa sun fara, wa ya ce su fara ta nan? Allah ne ya ce su fara? In Allah ne, kawo ayar. In kuma hadisi za ka yi imani da shi, to wannan ka fito ka ce kana imani da hadisi. Amma matuƙar ba haka ba, to ka mayar da addinin Allah ɗan ganin dama, ka mayar da addinin Allah tsarin mutane ba tsarin Allah ba. Su ne suke ganin dama su fara ta inda suka ga dama, shi kuma Allah ya bi su. Abin da kake so ka ce kenan, Allah ne zai bi su in sun zaɓi ta inda za su fara. To kaga nan ka ƙasƙantar da Allah. Allah ba haka ba ne. Shi Allah shine al'amir wanda yake ba da umarni. An gane? Ba wai bayi ne suke umartar Allah ba, a'a, Allah ne mai umartar bayi, ya ce ga yanda za su, kuma ya umarce su ne ta hanyar aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah kuma yayi bayani, shi yasa har yanzu baka ba da amsa ba. In kuma kace wannan shine amsar, mutane sun tsara wa kansu ta inda za su fara, to la batacce ne kai, kuma ka kaskantar da Allah, kuma ka soki addinin musulunci, ka ce ba shi da tsari, mutane ne suke ganin ga yanda zami, shi kuma Allah ya bi su, ba su su ba Allah ta hanyar yanda Allah ya ce su ba. Shi yasa wato tambaya ce sunful, amma duk mai hankali ta nan zai san cewa akan ɓata kuke. Duk mai hankali zai san cewa ba ku da amsa, ƙarya kuke yi, ba addini kuke ba. Allah ya sa mu dace. Tsaya mu ji amsar da ya ci gaba da bayarwa.
Ya tsine maka albarka, ya ce Allah ya tsine maka albarka. Kuma aka ce ranar tashin kiyama kai ka fi kowa shiga tsanani azaba, in ji hadisi. To kaga kai ma ka karyata hadisin. Amma bari ka ji amsar ka.
To zai ba da amsa.
Kai mahaukacin ina ne?
To.
Da za ka samu mutane suna zagayawa, su sa ɗakin ta hannun hagu suna zagayawa, kai ka biyo musu one way.
To su wa'annan mutanen, su wa'annan mutanen muke so, waye sa su su zagaya ta nan?
Allah ne fa yace
Shine fa abin tambaya. Waye sa su su mutanen nan su zagaya ta nan? Ko kawai zaɓa suka yi cewa tsaya mu zagaya ta nan? Kaga kenan addinin Allah ya koma ra'ayin mutane kenan. Mutane ne suke zaɓen yanda za su, shi kuma Allah i bi su. In ka tabbatar da wannan cikin addinin musulunci, ka taɓe, ka halaka, ƙarya ne, babu shi a cikin tsarin musulunci. Shine in ma dai ku tuba ku yi imani da hadisan manzon Allah, ko dai ku kama wani addinin. Kaji wai ta yaya ka samu mutane suna zagayawa, wai kai kuma ka bi su, wai ka bi wani waiwai. Amma tsaya mu ji me yake ƙarasa cewa. Shi yasa fa kawai in za ku tuba ku tuba kawai.
Yanzu na faɗo zani.
In za ku tuba ku tuba kawai.
idza afattum min arafatin fadhkurullaha inda al Kai mahaukacin ina ne?
To.
Da zaka samu mutane suna zagayawa, su sa ɗakin ta hannun hagu suna zagayawa, kai ka biyo musu one way. Allah ne fa ya ce fa idza afattum min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram wa dhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin. Sannan sai ce thumma afidu min haythu afada an-nas. Ku kutsa ku bi ta inda mutane suke biyowa, ba sanda zaka je baka samu wannan wurin ba, baka samu mutane suna zagayawa ba. To kaga ta inda mutane suke zaba, kai mahaukacin ina ne da zaka bi one way? Saboda haka ƙarya ne ka ce wai kai baka ƙaryata hadisi.
To kaga zai ƙara fita daga topic ɗin. Thumma afidu min haythu afada an-nas. Ko kace ku kutsa ta inda mutane suke kutsawa, ku bi ta inda mutane suke bi. To su mutanen waye ce su bi ta nan? Ai tambayar da aka yi ma, ta ina za a fara? Mutanen muke so mu ji waye ya ce su bi ta nan. Shine fa har yanzu baka ba da amsar ka ba. Tambayar da aka yi ma bakka da amsar ta. Su mutane ɗin da aka ce su bi ta inda mutane suke bi, to mutanen can waye ce su bi ta nan? Thumma afidu min haythu afada an-nas. Ku kutsa ku bi ta inda mutane suke kutsawa.
To su mutanen nan da suka kutsa da aka ce a bi ta inda suka bi, su waye sa su su bi ta nan? Shine tambayar fa kawai. A'a, Allah ne ya ce gashi su fara ta nan. Ku kawo ayar in akwai. Kaga dole fa sai kun bi ta hadisan manzon Allah ne za ku samu wannan amsa. Shi yasa bakka da amsa, shi yasa ka bige da shirme da cin mutunci, amma duk ka gama shirmanka baka ba da amsa ba. Sa'annan ai da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa azzin fin nas bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Da Allah ya ce wa azzin fin nasi, da wa Allah yake magana? Da Annabi Muhammad yake. Dan wa azzin, wannan wawun din wawul aqaf ne mabni alal fathi, ajiye shi a gefe. Azzin kuma fi'ili amri ne, fi'ili amri ne mabni ala sukuni, kuma a ciki akwai fa'il, shi kuma damirun ne mustatirun taqdiruhu anta, wa azzin anta, da Annabi Muhammad ake yi. To kawai manzo Allah ya ce a zo ai aikin hajji ne ba tare da ya koyar da yanda za a yi ba kenan. Wa azzin fin nasi, kawai ya ce ku zo ku yi aikin hajji ku yanda kuka ga dama, sannan ku faro ku bi ta nan, ku za ku zaɓar wa kanku inda za ku bi. Haka kake cewa manzon Allah yayi? Ina faɗin Allah wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun, yana ina? Haka manzo Allah ya ba al'umma kawai su suka zaɓi ta inda za su biyo. Kaga duk mai hankali ya san shirme kai baka ba da amsar ba. Har yanzu za mu ƙara maimaita ma mu komar da kai kan topic. Ta ina za a fara? Ta ina za a fara? Shine abin da za mu ce, ta ina za a fara har yanzu. Da haka za mu buɗe layin waya ku zo ku ba mu amsa ta ina za a fara. Wato tambaya ce wacce ta girgiza su, shi yasa zaka ga ya buge da fushi, da fushi yanda ba zai iya ba da amsar ba ne. Shi yasa sai ya yi ƙoƙari ya kaɗa mu jeji. To ba za mu bi ka jeji ba. Eh, ba za mu bi ka jeji ba. Ai kai ba kai aka saukar wa alƙur'anin ba, aka ce ayi aikin hajji. Manzo Allah aka gayawa wa azzin fin nas bil hajji. Azzin kuma fi'ili amri ne mabni ala sukuni, wal fa'ilu damirun mustatirun taqdiruhu anta, wa azzin anta bil hajji. Shi yasa har yanzu ba ku ba mu amsa ba, sai ka koma ka ba da amsar nan. Amma wai kai mahaukacin ina ne? Ga mutane suna bi ta nan, kai wai zaka canza wai ka bi su mutanen. Waye ce su bi ta nan? Waye ce su su bi ta nan? Dole sai ka ba mu amsa, waye ce su bi ta nan? Shine kawai amsar tambayar da aka yi ma muke nema. Waye ce su bi ta nan su mutanen? Eh, koma zan sa layin waya, na tabbata ko me kuka sha ba za ku iya kira ba, amma zan fita haƙƙinku. Ƴan Kala Kato, ƴan tatsine, masu ƙaryar bin Alƙur'ani. Eh, ku zo ku ba da amsar. Masu ƙaryar bin Alƙur'ani, ku zo ku ba da amsar har yanzu. Ta ina za a fara? Eh, ku zo ku ba da amsar. Shi yasa wannan shirme kai baka ba da amsar komai ba, shirme kai kawai. Kuma sai ka so ka yi dabara, dabara ta ƴan falsafa, ka kaɗa mu jeji. To ba za mu bi ka ba, amsan muke so yanzu. Yaya za a yi? Dole ka yi bayani cikin Alƙur'ani.
Adan nas. Yawa. Kai ka biyo. To kaga kai ma ka karyata hadisi.
To.
Amma bari ka ji amsar ka.
To.
Kai mahaukacin ina ne?
Ah.
Da za ka samu mutane suna zagayawa, su sa ɗakin ta hannun hagu suna zagayawa, kai ka biyo musu one way.
Ah.
Allah ne fa ya ce fa idza afattum min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram wa dhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin. Sannan sai ce thumma afidu min haythu afada an-nas. Ku kutsa ku bi ta inda mutane suke biyowa, ba sanda zaka je baka samu wannan wurin ba.
To su mutanen ta ina suke biyowa, kuma waye sa su su biyo ta nan? Waye sa su su biyo ta nan? Shine fa abin da muke tambaya kawai. Mutanen nan da kace abu ta inda suke bi, su ɗin waye sa su su bi ta nan? Kawai su ne suka sa kansu suka ce a'a mu bi ta nan. Kaga idan su suka sa kansu suka ce su bi ta nan, to in wani ya zo ya bi ta wani waje, bai kamata a zarge shi ba ai. Bai kamata a zarge shi ba in wani ya zo ya bi ta wani waje, bai kamata a zarge shi ba. Ai kamar a misali gwamnati kawai ta ƙyale mutane hanya, bata ce wannan ga hanyarsa ba, bata ce wannan ga hanyarsa ba. Kowa yana da right, tunda an ba abin karazibe ya bi ta inda ya ga damar bi, tunda ba a yanke an ce ga hanyar da ya kamata abu ba. Ai ko titi ne, me yasa har ake sa wani abu a tsakiya? Kuma haka ake sa ma'aikata, duk wanda ya biyo wata hanya ba tasa ba har ake kama shi, saboda me? Hukuma ta tantance wa kowa hanyarsa. To kaga wannan abin da ta sa na alamar wannan hanya daban, wannan hanya daban, da kuma kamawa da ake yi, wannan ya nuna to tsarin da ce shine nan za a bi. Da haka duk wanda ya bi wata hanya ba ta nan ba, za a ɗau mataki a kansa saboda an tsara. Wato wannan hukuma kenan, amma addinin Allah ne babu tsari ko Allah bai yi bayanin ta inda za a bu ba, ko shi babu tsari, amma hukuma mutane sun fi Allah tsari kenan ko an Kala Kato haka kake cewa ko. To in kai aka kaso ki musulunci, ƙarya ne, ba inda musulunci ya bar abu karazibi. Kuma yanzu hukuma da bata tsara ta ware wannan ga hanyarsa ba, wannan ga hanyarsa ba, da bata da iko ta kama wanda ya canja hanya ai, bata da iko, bata da haƙƙi, dan bata tantance ba. Wato hamma mutane sun fi Allah tsari ko ɗan Kala Kato. Har mutane sun ma fi Allah tsari ko ɗan Kala Kato. Ɗan tatsi ne, har mutane sun fi Allah tsari ko shi bai ce ga ta inda za a fara ba, amma mutane sun tsara ga ta inda za a fara. Shi yasa ƴan tatsina ku ba mu wannan amsar, muna nan ba inda za mu. Eh, muna nan wani shirme kuma da kai ka tafi can ya tafi wannan la'ana duk ba za mu bi ka nan ba. Amsan nan da sai kowa ya gane ba ku da amsa, in ma za mu ɗara gaba. Thumma afidu min haythu afada nasu, ba amsa ka ba mu ba. Su mutanen nan wane ne ya ce wa'annan mutanen nan su bi ta wannan hanya? In ba wanda ya ce, to in mutum ya saba ai babu haƙƙi a kama shi, bisa ƙa'idar wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Eh, ba mu zamanto masu yin azaba ba har sai mun aiko manzo, haka Allah ya ce cikin Alƙur'ani. To in wani ya saba ya bi ta wata hanya tunda Allah bai ce ga ta inda za a fara ba, kaga Allah ba zai kama shi ba. Shi yasa har yanzu mun koma, eh, sai kun fito kun ba da amsar nan ta ina za a fara. Eh, ga number waya nan, ta ina za a fara, ku zo ku janyo aya. Har yanzu muna nan ba inda za mu fa. Eh, muna da wayo ai. Kamar yadda na ce muku mu ɗaliban usulul fiqh ne, shi yasa duk karatun da muke yi sai ku uwa ba kwa ji, kuma kuna ji, sai dai ku turo wawaye ko kuma ku laɓe, dan na ga hashewu ne suka laɓe suna zagi. Ka duba wanda na kawo ran nan, abokin malam Kakisu ne, masters ma suka yi da malam Kakisu fa, shi kuma yanzu daktora yake yi. Na kama shi sai gashi an turo min shi ya laɓe a comment yana zagi na, kuma na sa number waya ya kasa ya kira. Daktora fa yake fa, babban Shehu ne da ake gaya min, har Maroko yana zuwa. Aka ce min halifan Shehu Ibrahim Inyass, har wata alkyabba ya bashi, amma ya laɓe a comment yana zagin Alkanawi. Kuma topic ne na ɗauko Jawahirul Ma'ani na karanto, kuna kallon sanda na zo da shi nan na titsiye shi ya gudu. To sai ku uwa ba ku ji ba saboda ba ku da amsa, saboda kun san na fi ƙarfin ku yi min wayo.
Wallahi duk cikin shegunan ku ko su za su da suka mutu, wallahi na fi ƙarfin su yi min wayo wallahi. Kuma ni ba malami ba ne, ɗalibin ɗalibai ne. Amma na fi ƙarfin wani ƙato ya zo ya min wayo, ya yi min dabara a karatu. Duk inda ya bi sai na haska shi. Shi yasa sai ku uwa ba ku ji ba, sai ku laɓe kuna zagi na a comment. Saboda in kuka nuna kun ji, to gazawar ku za ta bayyana ga al'umma. Za a gane ba ku da dalili, za a gane ba za ku iya kare kanku ba, ba za ku iya kare aƙidar ku ba, sai ku uwa ba ku ji ba. In ka bibiya han masussuka da ɗan gungu, in ka bibiya suna nan suna kallo na, suna ji na kuma, amma ba su haifu ba haihuwar da za su iya bugowa su ce to ga mu za mu baka amsa. Wane su? Wane su? Za su uwa ba su ji ba, suna ji kuma. Allah ya kyauta. Shi yasa har yanzu baka ba da amsa ba. Ga number waya nan nasa ta WhatsApp kawai ake kira, har yanzu baka ba da amsa ba. Ka koma ka ba mu amsa, ta ina za a fara?
Kai mahaukacin ina ne?
To
Da zaka samu mutane suna zagayawa, su sa ɗakin ta hannun hagu suna zagayawa, kai ka biyo musu one way. Allah ne fa ya ce fa idza afattum min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin. Sannan sai ce thumma afidu min haythu afada an-nas. Ku kutsa ku bi ta inda mutane suke biyowa, ba sanda zaka je baka samu wannan wurin ba, baka samu mutane suna zagayawa ba. To kaga ta inda mutane suke zaba, kai mahaukacin ina ne da zaka bi one way?
Har yanzu baka ba da amsa ba. Su mutanen nan waye sa su su zagaya ta nan? Shine tambayar. Idan Allah ne zo ka janyo aya Alkur'ani, in kuma kana so ka ce addinin ba shi da tsari, har hukuma ta Najeriya ma ta fi addinin tsari, to wannan kafirci kake zalla. Ko dai kai imani da hadisan manzon Allah su ma bayani, ko dai ka kafircewa hadisan manzon Allah ka kafirta kuma ka ce babu tsari addinin. Allah bai yi bayani ta hanyar aiko manzon Allah yaya za a yi ba, kawai ya ban mutane ne su yanda suka ga dama. Wannan kafirci ne zalla kuma. Shi yasa to har yanzu dai ba ku ba da amsa ba. Hukuma ma har ta zamanto tana da tsari, ta ce ga inda za a bi, kada a bi ta nan, su ma jama'a su gamsu hukuma ta sa doka ba a bi ta nan. Hukuma kenan fa ta duniya. Addinin Allah ya fi kowane abu tsari wallahi. Addinin Allah ya fi kowace hukuma tsari. Tsarin Allah ya fi tsarin kowa, saboda tsarin Allah cikakke ne, babu tawaya a cikin tsarin Allah ta wata fuska daga cikin fuskokai. Amma duk wani tsari in ba na Allah ba ne, sai ka ga naƙasu, sai ka ga tawaya, sai ka ga rashin dacewa. To yanzu tsarin Allah ne kake suka, shi ba a cike yake ba. Allah ya bar mutane kara zube, su yanda suka ga dama, su bi ta inda suka ga dama bi, duk ba a yi bayani ba. To kaga idan haka ne, in wani ya zo ya bi ta wani waje, kenan Allah ba shi da hujjar kama wancan kenan. Saboda ƙa'idar Allah, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Shine Allah ya sa mu dace. Ga kunan na tabbata zagi na kuke ta yi a comment, amma ni ba zagi na ce ku ba wallahi, kawai zuwa za ku yi dai ku ba da amsa. Zuwa za ku yi ku ba da amsa. Na ga ba wanda ya kira. Idan ba ai ba sa nuna sun ji ai. Inda zage-zage nake yi da yanzu kaga suna ta kira. Inda zage-zage nake da yanzu kaga sun kafe ni. Inda zage-zage nake, inda hayaniya nake, da yanzu kaga sun nuna sun sani. To amma saboda ba hayaniya ba ne, tsantsar karatu ake yi. Tsantsar karatu ake yi, zo ku ba da amsa. Ba inda za a je, amsar ake so, ta ina ne za a fara? Ko Allah bai yi bayani ba, ba tsari kenan. To idan babu tsari, kowa ya fara ta inda ya ga damar farawa kenan. Shine mana.
Shi yasa dai har yanzu muna nan. Muna nan har yanzu, in kuma ba haka ba to zan tashi. In ka bibiya su ɗan gungu suna nan suna sauraro na. Jan biro nake maganin daƙiƙin yaro, kai kira ka gani. Sai dai ku zauna a comment ku ta zagi na. Jan biro nake maganin daƙiƙin yaro. Ku zo ku ba da amsa. In kuma Allah bai yi tsari ba ku kafirta. In Allah bai yi tsari ba ku kafirta. Kaga kenan gwamnatin garin ku ta fi addinin Allah tsari. To kaga wannan ka zama kafiri ta nan. Wanda babu tsari cikakke. Allazi la naqasa fihi biwajhin min alwujuh. In banda tsarin Allah. Yasa har yanzu muna nan muna jira. Muna nan muna jira. Muna nan muna jira ku zo ku ba da amsa. Ni har yanzu ban ga ɗan Kala Kato wanda zai iya wannan, zai iya shahada ya tunkaro ni ba. Har yanzu an rasa. Har yanzu an rasa ɗan Kala Kato. Na san suna nan suna ta zage-zage. Ni ban fiye duba zagi ba, amma duk wanda yayi zagi da Allah ku sa masa number kira ga ta nan. Da Allah duk wanda yayi zagi ko yayi surutu ku maimaita masa number kira kawai, kar ku tanka shi, kar ku yi zagi. Dan in aka koma fannin tashanci to gaskiya mu ba mu da kasuwa a nan, kuma ba mu da farin jini a nan, kuma ba mu da karatu a nan fannin zage-zage da hayaniya. Amma fannin karatu shine muke da ɗan ido ko ba yawa, kuma mun fi ƙarfin wani gardi yayi mana wayo. Shi yasa duk ka gama surutun ka baka ba da amsa ba. Wai shi mahaukacin ina ne, ya ga mutane suna bi, wai ta nan wai zai bi. To su mutanen waye ce su bi ta nan? Waye ce su bi ta nan? Shine abin da muke tambaya, waye ce su bi ta nan su? Ba Allah ne ce su bi, wato su ne suka ga dama suka tsara wa kansu ga ta inda za mu bi. Kana faɗin haka ka zama kafiri. In kuma kace zaka ba da amsa to zaka yi imani da hadisan manzon Allah kenan. Tambaya ce mai sauƙi wallahi. Da Allah in ba za ku bugo ba fa zan tashi fa. Ƴan Kala Kato, ƴan tatsi ne, dangin ɗan gungu, masussuka kana ina ne? Zan tashi fa. Shi yasa ai jiya ko shekaran jiya ne ana cewa to wallahi alama hauka da rashin hankali ya tabbata, rukunai na hauka sun tabbata akan masussuka. Wai har da cewa na sa dokar ta ɓaci, in ba mahaukaci ba waye zai yi wannan surutun? To Allah babu mai bin Kala Kato wallahi sai mahaukaci. Ko da kaga ya sa kaya wallahi mahaukaci ne. Shi yasa da Allah in ba za ku yi kira ba zan tashi fa. Zan tashi in ba za ku yi kira ba, ƴan tatsina zan tashi fa. Kawai amsa za ku bayar. Wallahi in kuka zo shiru zan yi ma. Kawai in ji za ku ba da amsar tambayar da aka yi muku ta ina za a fara. In ko Allah bai yi wa mutane bayani inda za su fara ba to addinin ba shi da tsari kenan. Zan tashi fa. Zan tashi, zan tashi. Zan tashi, zan tashi fa. To ƴan tatsina zan tashi. Ƴan tatsina zan tashi fa. Zan tashi ƴan tatsine. Ƴan tatsina zan tashi ƴan tatsine. Ƴan tatsina zan tashi fa.
To ina ganin fa zan tashi 'yan Tatsine tunda dai kun kasa kira. Eh, ya mu gani. To ga wani ya ce karanto number wayar da za a yi kira. To ga number wayar nan, amma ta WhatsApp ake kira. 070, ka sa 070, na ma rubuta ta a nan, amma tunda ka ce a karanto zan karanto. 070 68 68 68 guda biyu, 070 68 68 98 88. Ga wani nan ma ya rubuta ma, ga wani nan ya rubuta ma. Za mu gani ko dai wannan shi ma shi ne. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya sare ni da zama shi.
Akramaka Allah, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Alhamdulillah malam.
Malam Abdullahi, ya gida?
Sunana DSP Abdullahi.
Ah, masha Allah.
Ai na daɗe ina binka, kuma na daɗe ina da number ka tana cikin waya na sosai. Na daɗe da binka.
Masha Allah, ya aiki mai gida?
Lafiya lau, kawai na kira maka fata alheri ne kuma mu sa da zumunci.
Eh wallahi na gode, kuma zan yi saving ɗin number ka insha Allah.
To Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
Allah ya karfafe ku, Allah ya karfafe ku.
Amin mai gida, amin mai gida, na gode.
Yawa yawa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ga mu nan muna jira fa. Eh, ga number nan an ta rubuta masa mai wannan, za mu baka dama, da zan tashi. Amma saboda kai na zauna ba zan tashi ba. Saboda kai ba zan tashi ba. Eh, saboda kai ba zan tashi ba. Eh, ba zan tashi ba saboda kai. Eh, saboda kai ba zan tashi ba. Eh, ina jiran ka. Ina jira ka bugu, saboda kai ba zan tashi ba, ina nan. Eh, ina nan saboda kai ba zan tashi ba, ina nan. Eh, ina nan fa ina jiran ka. Kun sa masa number kiran? Eh, dan ana yi ne saboda jama'a. Eh, ana yi ne saboda jama'a. Eh, saboda jama'a ake yi don su gane gaskiya. Da Allah ku zo ku ba da amsa, muna nan ba inda za mu. Eh, amsan nan dai za ku bayar. Har yanzu fa ba su kira ba fa. Har yanzu ba su kira ba fa. In ka bibiya kuma suna nan suna zage-zage, har yanzu fa ba ku kira ba fa. Da Allah kun rubuta wani wanda yake mu ya sa number sa za mu kiransa wallahi. Ka rubuta number ka kai da kake cewa wannan, wallahi mu za mu ɗau waya mu kiran ka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana dan uwa?
Kana magana da Suleiman Usman ne daga Bauchi.
To Malam Suleiman Usman, barka da zuwa daga Bauchi, muna jin ka.
Yawa, gaisuwa ne dama da kuma fatan alkhairi. Allah ya tabbatar da ku akan daidai.
Allah imana.
Da kuma sanya muku lafiya cikin wannan aikin, kuma ya kare mu daga dukkan wani sharrin wanda suke so su yi farautan aƙidan mutane.
Amin.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya tabbatar da ku akan wannan aiki. Allah ya albarka, Allah ya albarka, Allah ya albarka.
Ka iya.
Mun gode, mun gode.
Amin Malam Usman. Amin. Jazakumullahu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Kai Malam Usman ka iya addu'a. Ikhlasi ai ba addu'a mafi tsada wallahi sama da wannan. Muna jira fa, muna jira ku zo ku ba da amsa.
Ku zo ku ba da amsa, muna jira. Ga wani nan Dr. Imam, Dr. Imamuddin. Na ga uwa yayi kira, to ban sani ba. Da Allah duk wanda ma ya kasa ya wannan mu ya sa number, wallahi za mu kiransa. Ka sa number ni zan kiran ka ma. In baka san yanda ake kira ba, kai ka sa number. Ni zan yi kiranka. Zan yi kiranka ne, kai ka sa number. Ka sa number ni zan kiranka, in ma kai ba ka iya kira ba. Kaga to wannan yanzu dan Allah. Wallahi na tabbata akwai ɗan tatsina a nan, wallahi. Na yi imani akwai ɗan ƙalaƙato a nan, wallahi. Na yi imani akwai yaron ɗan gungu a nan, wallahi. Na yi imani akwai ɗalibin masussuka a nan, wallahi akwai. Amma kaga duk sun kasa kira. Su ma shugabannin nasu sun kasa kira. To yanzu kai mahaukaci ne sai an ce ma waɗannan akan ɓata suke? Mutumin da ba zai iya kare aƙidarsa ba a gaban halittar Allah mutum, to yaya zai je wa Allah mahalicci da wannan aƙidar? A gaban halittar Allah ma ba zai iya kare ta ba, ballantana a gaban Allah. Ai tun daga nan in baka tuba ba, to wallahi Allah azaba zai ma. Kuma bakka da hujja a gaban Allah da zaka bayar, saboda a gaban bawan Allah ma ka kasa kare kanka. Kuma wallahi sai Allah yayi tambaya. Wallahi sai Allah yayi tambaya. Shi yasa in ba za ku iya bugowa ba na tashi. Zan ba ku minti 2 3 zan tashi. Ba bugowa za ku iya ba, ni dama na sani. Haba da Allah. Kai in ni na samu wannan garaɓasar, wallahi da tunin na bugo na tsiye me shi. Wallahi da tunin na bugo na tsiye me shi ya zauna. To ga wani nan yana nuna cewa kamar ya sa number waya. Ya in sauri in kiransa. Ga wani yana nuna ya sa number waya na. Ga wani yana nuna ya sa number waya, tsaya in sauri ne kiranka. Amma kada fa ka sa number waya, kai ba ɗan nasu ba ne. Ga ta nan 59, amma ta WhatsApp ake kira. Ta WhatsApp ake kira, ta WhatsApp zan kiranka. 271. Zan yi kiranka. Zan yi kiranka. To ga wani nan. Na'am. Na'am. Sallama.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Barka dai.
Kana barka da wannan lokaci, a aiki?
To wallahi alhamdulillah, ya wajen, an yi sallah lafiya?
Alhamdulillah ta'ala, wallahi na kira ka ne da mun na gaishe ka ne ma barka da sallah.
To na gode, jazakumullahu khairan.
Ina mana fatan alkhairi, ina ƙara mana addu'a Ubangiji Allah ya ƙarfe mu akan daidai.
Allah yi mana haka, Allah yi mana haka dan uwa. Allah yi mana Amin.
haka. Da shirka da bidiyo.
Allah yi mana haka dan uwa. Allah yi mana haka. Amin. Jazakumullahu khairan. To ba matsala, ni ke da godiya. Tsaya mu gani ga wancan. Ga wancan zan kiransa. To gashi nan. Wanda ya sa number sa. Ga wanda ya sa number sa. Ga ka kai nake kira, ya ce a yi kiransa. Ga ka kai nake kira yanzun nan. Ka ɗaga. Kun ga number sa. A shafa yake wancan, gashi. Kun ga number sa, shi nake kira. To gashi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Na'am.
Awon lafiya.
Ya gida, ya wajen? Kai ne ka sa number ka a nan ko ka ce ai kiranka a Shafa Huzaifa?
Wallahi na sa ne kawai, na zan muku fata alkhairi ne.
A kuma kai muna neman wa'ansu.
Allah ubangiji ya taimaka.
To amin, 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 mun gode.
Allah ya kare ku, Allah ya kare ku daga sharrin makiya.
Amin, na gode wallahi, jazakumullahu khairan. Har ina murna cewa na samu kwastoma da zan ba magani.
A wallahi mu ahlus sunna ne cikakke.
To Allah ya saka da alkhairi, jazakumullahu.
Muna tare da ku insha Allah.
Amin, na gode. To duk sun gudu ne ashe, sai suka ba 'yan sa albarka a ciki. To ‘'Yan Tatsine, ina ganin zan tafi. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.